Mini mai sona ya sani a ƙangin wahala, yanzu gani cikin sarƙaƙiya. Yau aminin ka ya yaudare ka, ya raba ka da mai sanka, ya sa ka ƙangin wahala, yanzu ga ka cikin sarƙaƙiya. MD labari zana ba ku, amma ba cin zarafin wani. Na yi kukan zuci da zahiri, tamkar da ido zai bar gani. Nai na damar tarayya da kai, sanadin ka na samu hawan jini. Duk abin da ka min dan kanka ne, Rabbu zai yi hukuncin gaskiya. Amana na baka gaba ɗaya, na yarda da kai ba tankiya, ka saka ni cikin sarƙaƙiya. Allah sarki Shawanatu, mai sona ba ta da ɗan hali. So da ƙauna ta nuna mini, sannan a gare ta da jan hali. Rabuwar mu da ke sai kaddara, mai kyan sura da farin hali. Sha'awa na ta kyakkyawar ɗiya, mai kyau ko da ba kwalliya. In ka dace masoyin gaskiya, za ku yi haɗin kan tsintsiya, ba wanda da zai maku murɗiya. A zaman da muka yi da ni da kai, ban san ba ka so na bani. Da tuntuni na yi maka uzuri dan in ƙyale ka na ɗau wani. Yanzu ka biya sharrin zuciya, ka goga min da bakin jini, ka bige sha'awa na tukaware domin ba ka son gaskiya. Komai zan ba zan tsira ba, a wurin jama'a ban tsira ba, sai gun mahalicci na ɗaya. Safiya na yi aiki za na je don in dawo kafin dare. Sai amini na ya yi tambaya, zan dawo ko kuwa sai dare? Sai na ce mashi bani da tabbaci, watakila yau zan iya kai dare. Sai ya ce mini Allah ya tsare, fatan shi na dawo lafiya. Allah ya tsare mu gaba ɗaya, ba nikin ɗakin ka guda ɗaya, yau ni nan zan wuni ni ɗaya. Tafiya ta shi ne wahala, shi ma ya fice a cikin gida. Ya sa a kira Sha'awanatu dan ya aika mata har gida. Mamarta ta ce ta je sukul, Sha'awanatu ba ta cikin gida. Sai ya bi ta sukul da rawar jiki da alamar ba shi da gaskiya. Lokacin da ya je duk sun fito, ya kira ta a gefe ta ɗan fito, daga ganin shi da sauri ta taho. Sai ya ce mata ni sauri nake, ke ce na buƙaci na zo gani. MD ɗan halak ba lafiya, bakin shi yana ta zubar jini, baya iya koyin magana, ke ce ya buƙaci ya yo gani. Sha'awanatu kin ji ki zo mu je, ceton rai zaki gaskiya. Ni ma yau zan tafi Sokoto, sauri zaki yi ki firfito, sunanki yake da ambato. Kan ya rufe baki ta wuce hanyar ɗaki na da hanzari. Da ganin haka sai ya yi dariya, ya biyo bayanta da hanzari. Tare ɗaki na ta wuce domin ta gaya nake tun wuri. Shi ma da gudu ciki ya shige, ya rufe ɗakin baki ɗaya. Allah ka tsare mu gaba ɗaya da mutum mai yin son zuciya, duka har da marasan gaskiya. Sai ta ce wai ina MD yake, na duba baya gaban gado. Sai ya ce mata ba MD a nan, tarko na kafa maki kin shigo. Ƙarshen maganar da nake maki, Sha'awanatu maza ki hau gado, ko ki yarda da ni mu yi mu gama, ko ko na kashe ki gaba ɗaya. Nan take ta fara kururuwa, sai idonta ya fara zubar ruwa. Sai ya ce duk zaki yi ki gama, sai na yi maki ba wata makawa. A gidan nan baki da mafita, ki aminta da ni don kuɓuta, domin haka shi ne mafita. Ƙarshe dai kukuwa suka yi, nan take ya zaro yar wuƙa da ta fizgi sai ta caka mashi, sai cikin shi ya fara zubar jini. Ya ciro wata sai ya caka mata, nan take ta faɗi cikin jini. Sai ta ce mashi baka da nasara, sai dai ina mutu gaskiya. Ya fice ya bar ta cikin jini, ga cikinta yana ta zubar jini, bakinta yana ta aman jini. Ni ina ofis aiki nake, nazari na ya tafi can gida. Ga gabana sai faɗi yake, sai in ji kamar in je gida. Ga kaina sai ciwo yake, dole na miƙe in je gida. Na Ɗau hanya tafiya nake, ba na jin daɗi ko ɗaya. Addu'ar da nake yi a zuciya, Allahu ya sa dai lafiya, domin duk na kaɗa gaskiya. Na shigo a gidan na yi sallama, da alamar ba kowa ciki. Tare ɗaki na na wuce dan in aje jakka ta ciki. Wata yarinya ce na gani, ga wuka an sa mata a ciki. A mafarki ne wai ko gizo, sha'awa na tace a cikin jini. Kuma na ga jikinta da yunifom, ga wuka a cikinta guda biyu, ba ta yin numfashi ko ɗaya. Wayyo Allah, sha'awa na to, da alama da yau ta mutu. Da gudu na ciro wani ɗan zane na naɗe ta da shi baki ɗaya. Ga cikinta yana ta zubar jini, ni ma a jiki na duk jini, lamarin nan na da wuyar gani. Na kama wuka ɗaya in cire, sai dai na ga folis ya shigo, sun sami na handcuff hannuwa. Wayyo ni Allah, rayuwa kaddara ce ba ta da makawa. Sun ce you are under arrest.